Majalis ke karantar da mu. Akarmakalla, muna ma maraba da zuwa. Sannan mun samu halartawan shi ma Abul Bukhari wa Muslim, gashi nan yana tare da mu yanzu haka. Shi ma muna to Malam Badamasi Abdullahi Suleiman, lecturer daga wato Usman Dan Fodiyo University daga garin Sokoto. Yana da minti 20 ya makalla, bismillah.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا وحبيبنا وخليلنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد صلى الله عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki mai kowa mai komai da ya kawo wani lokaci mai tarin albarka, lokaci da Allah ya kaddara muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, wato Dutsen Tanshi. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna firdausi ne makoma. Shugabanni da ya bari, da ɗalibai da ya bari, da ƴan uwa wanda suka yi ƙoƙarin, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗora su akan. Mun haɗu ne a wannan dare na abu da ya shafi Asabar, watan abu da ya shafi a watan Zulhijja, watan 12, hijiriyan fiyayyen halitta, badaɗin Allah ko majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yau ya daidai da 5 ga watan Jun, watan 6, kalanda ta Turawa Gregorian kalanda, shekara 2026. ‘Yan uwa, mu gaisa da juna, ga malumanmu da muke tare da su, kuma sai aka bani dama in ce wani abu. To za ku yi haƙuri da abun da za ku ji daga gare ni. Insha Allah za su zo su mana gyara da sauransu. Allah ya ba mu saukin kawai. ‘Yan uwa, zan yi magana ne akan abu da ya shafi ilimi. Kar ku manta dama ni lecturer ne a university. Saboda haka, kafin in shiga cikin ilimi ɗin, tunda cewa lokacin babu yawa, zama muna son surutu. Akwai abu na shafi rayuwanmu da kuma karantarwarmu da kuma mutaba'a. Ya zamanto duk abin Allah za ka yi, sannan kuma duk yadda za ka yi, ka yi abu halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, Cewa talabul ilmi faridatun musulmi. Musulmi namiji ne ko mace. Akan ilimi muka haɗu, don dukan mu ɗalibai ne da muke koyan karatu. Wannan makaranta ko wannan majalis. To shi yasa na zaɓa ilimi ɗin. To kaga na ɗauka abin da ya fi ƙarfi na. Sau da abin da kuka ji sai ku yi haƙuri. ‘Yan uwa, ilimi abu ne wanda ana bukatan shi a rayuwanka, minal mahadi ilal lahadi, tun daga zanin goyo har zuwa abin da ya shafi cikin kabari. Allah ka karɓi rayukanmu cikin. In ka duba rayuwanka gaba ɗaya, da ga cewa yana cike ne da ilimi, tun daga iyayenmu mata ɗin wanda ba su taɓa haihuwa ba, sai an koya musu yadda ake riƙe jariri. Yanka yadda ake kwantar da kai, tun daga nan fa karatu kake yi, ana kwantar kenan ka koya. Daga nan a zo a fara koya ma zama, yadda da aka sa aka faɗi har ka zo ka ƙoƙarin iyawa, ka koya. Kana ƙoƙarin yin yunkuri ka faɗi. Duk da kai ka zo ka fara ɗaukan abincin kana kai bakinka, duk wannan ilimi ne. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al'ummu madara. Wannan abubuwa a wurin uwa ake koya, ba a wurin uba ba. Har ya zamanto ka yi girma da ya kai ma da iya kai ka koya karatu na addini ne, ko kuma ka haɗa ka koya karatu na zamani. A kai ka ka je ka koya inda ake rubutu da inda ake karatu da inda ake faɗa. To duk wannan abubuwa da na yi shi wal mutaba'a. Ka yi shi ne don Allah, kuma ka yi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ai shi ma annabin ya yi karatu a wajen mala'ika Jibrilu alaihi salam. To yaya ya yi karatu? Sannan kuma yaya Annabi ya karantar? In fa har kana son ka samu ilimi ingantacce, to dole sai ka sa wannan karatu da za ka yi, da ka yi shi ne don Allah. Karatun nan na abu na shafi Qur'ani, karatun nan na hadisi, karatun nan na fikihu, na lugha al-arabiyya, da ka yi karatu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Idan ya zamanto cewa an samu ɗaya daga ciki babu, to wannan abu ba zai yi albarka ba, kuma Allah ba zai karɓa ya baka aljanna. Allah subhanahu wata'ala, aya ta farko da Allah ya fara saukarwa abin da shafi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra. Maluma sun yi ta kawo bayanai akai da su sababin nuzul da sauran. Allah ya ce, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kayi karatu. Wasu suka zo fassara wannan sai su takaita ta, in aka ce karatu kawai Qur'ani. A'a, akwai hadisi, akwai fikihu, akwai wani littattafai, karatuttuka na boko, hatta karatu na abu na shafi sana'a, telanci ne, bakanikanci ne, a'a, abu na shafi kafi. Samun lada kuma kana samun albarka. Wannan kenan. Shi yasa Allah subhanahu sai ya zamanto cewa Allah ya ce, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun." Allah ya ce, ka tambaye su, shin wanda suke fahimci rayuwa, suka fahimci zamantakewa a bisa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yastawun, Allah ya ce har abada ba za su yi daidai ba. Yau za ga kakanka ne, a muna tare da su, kakana, amma saboda karatun shi bai kai ya kawo ba, da Allah ga fayil ɗin nan kai min office kaza, saboda aikin shi kenan.
Kuma wani sa'i baka isa kai ka kai fayil ɗin ba, dole shi inda aka bashi. Malam, a yau inda ya yi karatu ɗin ka aike shi? Kaga na farko shine ya fi ka shekaru, ya fi ka sanin duniya, ya fi ka gwagwarmaya, amma yau saboda karatunka sai aka ɗora ka a saman shi. Sai kuma aka ce duk abun da umurninka ya bi. In ka duba duk yadda suke ayyuka wanda yake na kaskanci da sauransu, da ga yawanci ban kasa jahili ba. Haka ne? To ko limamin anguwa an taɓa samun jahili ne? Ba taɓa samu ba. To saboda haka a sai kenan ilimi ita ce abu na shafi maɓuɓɓugan duk wani ci gaba da alkhairi da nasara a cikin rayuwar al'umman musulmi, hatta wanda ba a cikin masallacin nan ilimi ya kawo shi ba jahilci ba. Haka ne? Afala tubsirun. Lace a karan kanku kawai in ka duba rayuwanka kawai, sai Allah ya ce akwai abun lura da dai baka cewa ka gano Allah Allah ne. Allah shine kaɗai da ka bauta mishi. Allah ce to ba kwa gani ne? Wani ayan Allah ya ce cikin suratul Luqman, haza khalqullah. Wannan halitta ce tawa. Allah ce faruni ma za khalaqa lazina min dun. To ku nuna min abun da wani ya halitta. In ka ce to ai kafinta ya ce to shikenan, waya ba mu ilimi da kafintan? Waya halicce kafintan? Dole ka ce Allah ne. Waya tsirar da bishiyoyin da sauransu da aka samo katako ba ɗaya nawa na Allah ne. Yana ba da shi. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cikin suratul Mujadala, walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce yana ɗaga darajar wanda suka yi imani da Allah. A sai kenan duk wanda ya yi imani da Allah baya daidai da wanda bai yi imani da Allah ba. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Allah ya ce la yastawun. Da wanda yake da imani da wanda ba shi da imani. A sai ba yadda da ai kuma ka samu imani din sai kana da ilimi. Sai kana da ilimin wane ne ma Allah, fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Sai ka san wane ne Allah kafin ka samu ilimi, kafin ka samu imani. Saboda haka sai Allah ya ce wallazina utul ilma, sannan Allah yana daga darajan wanda aka ba su ilimi. In masu imanin ma wanda yake da ilimi ya fi daraja akan wanda ba shi da ilimi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Muslim suka rawaito, an samu hadisi ne daga Usman bin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairukum man ta'a. Annabi ce mafi alkhairinku shine wanda ya koyi alqur'ani. Duk da cewa kamar da na faɗa nan wuri ne na ilimi, an riga an bayar ana inna ba in anta muzakkir ko inna fa'ati zikra ko fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allah ka taimake mu. Ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi alqur'ani ya kuma koyar. Kenan nan mutane a nan cikin wannan hadisi aka kasa su kashi uku. Kashin farko, mafi alkhairin ku koyan alkur'ani amma baya karantarwa, yana ƙoƙarin koya, har yanzu koya yake, har yanzu koya yake, yana da alkhairi. Mai alkhairin da ya fi shi shine wanda idan haka kuma na farko din har yanzu, ko kuma a mutumin ya riga koyi Qur'anin sai yanzu kuma yana karantarwa ba tare da yana daɗa koyan Qur'anin ba. Shi ma yana daidai da wanda yake koya, haka kuma yana daidai da wanda yake ya karantar. Kaga duka daraja ɗaya ya samu. Mai daraja na biyu shine wanda ya samu abu na shafi yana koyan Qur'anin kuma yana ci gaba da karantarwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma da sannan kuma na hudun ya ba su dama su buɗe makaranta su karantar da Alkur'ani a zamanin shi. Ayo idan aka samo malami yana da Su karantar ba. Hasali ma idan suka je karantarwa sai ya ɗauke su da gaba. Wannan bai ɗauka hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ai abun alfaharinka ne a ce cewa yau ɗalibinka ya zamanto wani abu a cikin abu na shafi fannin ilimi da kai ka karantar da shi. Samu ko sai ya ce dukkan kunnan mutanen banza ne, ba kwa karatu kaza kaza. Wani ma musamman aka samu irin course na su abu na shafi history, Islamic studies, menene, sai cewa da Allah ka du da kai sai kai karatu, da yanzu medicine kace karantawa, da yanzu engineering kuke karantawa, da law kuke yi, amma saboda dakikan maka albarka tun farko ya zage ka, dan Allah ina karatu da ya albarka, ina dai sai maka abun da ya dace. A sai kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi kullum albarka yake sa ma ɗaliban shi, shi yasa suka yi albarka a duniya. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kamar da na faɗa, ka karanta, ka je ka koya, sannan ka je ka koyar. Wallahi tallahi duk mutumin da yake ƙoƙarin koyan karatu kuma yake koyarwa, to shine mai daraja na koli, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan hadisi, khairukum khairu koyarwa. Na biyu shine wanda yake koyarwa ya riga ya koya, amma na ukun su shine wanda yake koya kuma yana koya. Ko kuma ya ci gaba da binciken abubuwan da zai ci gaba da fahimta, wanda idan yana karatu din yana research zai samu abubuwa masu yawa wanda da ba shi da shi. To amma yanzu ba haka ba ne. Yau idan mutum ya dan fara koyan karatu in kenan sai ya dan fara karantarwa, sai ya zuba makaman koya din, yanzu shi ma ya zama mai malami. To tunda kwa ya zama malami, in Allah ya yarda, tunda ba koyan karatun yake ba, kuma ba shi da malamai, ba shi da magabata, baya jin abu na shayi ne ko ba haka ba? Saboda lokacin babu yau da dan kawo misalai, to amma lokacin so saboda haka ala ayi halin akwai wani ka'ida da malam mai ta'alimin muta'allim ya kawo dangane da abu ne shafi ilimi, tunda lokaci ya riga ya tafi sai ku yi haƙuri. Yake cewa ala la tanalul ilmi ko la tanalul ilma sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarin wa bulgatin wa irshadu ustazin wa tul zamani. Yace ku saurara, ba a samun kenan ilimi, in kana son ka samu ilimi to sai ka bi abubuwa guda shida. Yace kuma dan maka bayanin su ɗaya bayan ɗaya filla filla. Daga ciki sai kaifin basira, ya zamanto in aka yi abun kana ganewa. Idan ka zamanto dolo ka fahimta ba ka fahimta ba, malam canja wani karatu. In ka ɗauka abin da shafi lugha ne kaga tana baka wahala, ko ma ka ɗauka fikihu, ko ma ka ɗauka Qur'ani, ko ma ka ɗauka hadisi. A haka da ga Allah ya datar da kai wani abu. Mutuwa mutane dakikai ne ba. Ban taba kuma dan ka gwada wani sai ga Allah ya buɗa maka. Ba kowa Allah yake bashi ilimi gaba ɗaya ba. So saboda haka zaka ya zama to kana da kaifin basira. Wanda Allah ya bashi ilimi yana iya fahimtar abu na shafi Qur'ani, sai ya ci gaba da koyon Qur'ani. Wanda yake da ilimi Allah ya bashi yana fahimtar hadisi, sai ya koya. Mai abu na shafi ilimi da yake da iko yana ƙoƙarin fahimtar fiqh, sai ya koya. Wanda yake yana da koyan abu na shafi English ko mathematics, sai ya koya. Mai physics, mai chemistry, biology, shi ma ya je ya koya. Ilimin Allah ya baka kana fahimtar kafinta ne, ka je ka koya. Ka idan baka so ko an yi da ka manta, ba za kuma ka riƙe ba. To saboda haka nan nake jan hankalin iyaye, wai kai ka tashi a matsayinka na doctor, kana bukatan wai yaronka shi ma sai ya son ɗanka sai ya koyi kafinta, shi kuma har aran shi baya so, sai ka yi tayi ya kasa yi. Ka tura shi makaranta, ka yi ta dai ai ta ka kari oban shi kawai. Saboda me? Ba abin da yake so ba ne. Allah ka taimake mu. Bayan Allah guda biyu.
Kuma gashi an sa ka'ida cewa idan lokaci ya yi mu saya. Abin da kuka yi daga gare ni a te dacewa ne daga wajen Ubangiji. Allah kuma ya sanya mana ikhlasi, Allah kuma ya sa mun yi don shi, Allah kuma ya karɓa mana. Kurakure kuma muna nan muna sauraron malaman mu, za su kawo mana agaji, su zo su gyara mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanakallahumma wa bihamdik.
Mun saurari karatu daga Malam Badamasi Abdullahi Suleiman.